Yau shirin Daga Taurarin Kannywood ya karɓi bakuncin tsohuwa kuma fitacciyar jaruma a masana'antar, wato Hadiza Kabara, inda muka tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci da suka shafi harkarta ta fim da kuma rayuwarta. Za dai mu iya cewa duk wani tsohon makallacin fina-finan Kannywood ya san Hadiza Kabara, domin kuwa su ne kusan jarumai na farko a Kannywood, wanda yanzu kuma ta sake dawowa ta ci gaba da harkar. Hakika a wannan tattaunawa Hadiza Kabara ta bayyana mana wasu abubuwa akan harkokinta na fim da kuma wani abu da ya shafi rayuwarta. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
To, assalamu alaikum, sunana Hadiza Muhammad Sani. Wacce aka fi sani da Hadiza Kabara.
Na'am, Hadiza Kabara. Hajiya Hadiza, za mu iya cewa ku fuskoki ne a Kannywood wanda aka san ku tun tsawon shekaru da suka wuce. Amma menene ya baki sha'awa kika sake dawowa a karo na biyu cikin masana'antar Kannywood?
Me yawan sha'awa? Sana'a ta ce fa.
Na'am, to.
Ita fa nake, ita na tashi, ita na sani.
Gaskiya ne. To bayan kin daina a wancan karan, wani dalili ne sa kika daina ko dai kawai dai ra'ayi ne?
Aure na.
Ok, masha Allah.
Zo ku kaga daban da aure sai na dawo, ungulu ta da gidanta na tsamiya.
Gaskiya ne. To, masha Allah. Yanzu misali idan aka ce a cikin masana'antar Kannywood wane ne za a cewa gwaninki, duk da cewa ku ne dai manya wanda ake kallon ku a matsayin role models. To amma watakila ba za a rasa wani mutum ko wata ba da suka kasance gwani ko gwana a cikin masana'antar a gurinki.
Ni ce gwanin kaina. Kuma ni ce gwanin kaina.
Na baki da wani gwani kenan a Kannywood din?
A ina da gwanaye ma ga sanar rasa, amma kaga na faɗi mutum da ya ban kyauta ba.
Eh.
Garan tsaya a kaina ko? Amma gwanaye na ga suna ratatatata ko ta ina, mata da maza.
Gaskiya ne. To Hajji Hadiza, kina ganin yanzu fina-finan Kannywood za su iya sun kai matsayin da za su iya kafaɗa da kafaɗa da fina-finai kamar na India da sauran ƙasashen duniya?
Ina ruwana da su, ni ga ƙasata. Ni ta ƙasata ta fita kowace ƙasa.
Bi ma'ana kina ganin fina-finan Kannywood sun fi na kowane ƙasa kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ta wane fanni misali? Ta wane fanni?
Duk ta fannin da kake tunani.
Ta fannin kayan aiki, fina-finan Kannywood sun fi na Turai, sun fi na ko'ina.
Komai ma ta fita, tunda ni ita na sani, ni ƙasata na sani Najeriya da kuma ƙasata ta Hausa.
Gaskiya ne, wannan yana da
Ko zan yarda in ce wani idan ne ni.
Gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu ba, yawwa.
To misali a ganin ki waɗanne alkhairai ne za a ce Kannywood ta kawo a al'umma?
Alkhairai kala-kala, amma ka san da yake mutane ga sunan ne dai.
Na'am.
Sai dai kawai a hankali, amma alkhairai ga sunan kala-kala, ta ba da aikin yi, ta ba da komai ma da kake tunani.
Na'am, ta ba da aikin yi.
Sosai.
Ga matasa maza da mata.
Yawwa, matasa maza da mata, saboda yanzu akwai cameraman, camerawoman, akwai masu ba da kaya mata da maza, akwai masu kwalliya, akwai masu daga mic, wato masu sauti ake cewa ko Yawwa, ga sunan, ga daraktoci nan.
Masu sauti, eh.
Ka gane ai, ga producers nan, ga sunan dai aktoci ga sunan da yawa mata da maza.
Gaskiya ne. To Hajiya Hadiza, bayan acting akwai wani abu da kike yi a Kannywood, kamar misali a producing ko kuma wani abu dai na daban bayan acting din?
A ina producing mana, amma na dan kwana biyu gaskiya yanzu ban ba saboda yanayin kasuwa.
Ok, kenan dai da acting da producing za a ce kike yi a masana'antar gaba ɗaya.
Eh, ina yi, amma yanzu na dan kwana biyu gaskiya ban ba.
Ok, na gane. To misali idan za mu binciki wasu abubuwa da suka shafi rayuwa, menene abin bakin cikin da ya taɓa faruwa da ke da har yanzu ba za ki iya mantawa da shi ba?
To abin bakin ciki suna da yawa, sai dai kawai Allah zai kiyaye, ba a son tana ɓacin rai.
Gaskiya ne. To abin farin ciki fa watakila shi maybe a iya so duniya ta sani.
Ai farin ciki, ai ba sai ma na faɗi, wanda ya gani ya san ina cikin farin ciki, ba sai na bayyana ba. Alhamdulillah, na gode Allah.
Gaskiya ne.
Farin ciki ga shi nan da yawa mun shi.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Allah. Alhamdulillah.
To misali a matsayinki na tsohuwar jaruma a Kannywood, kina ganin tsofaffin jarumai ko kuma waɗanda suka shahara a Kannywood suna taimakon na ƙasa da su yadda ya kamata, ko kuma kina ganin akwai wata matsala ko gyara a wannan ɓangaren?
Ana taimako mana, da ba a taimako ai ba za a dinga tururuwa ba, ana shigowa ai.
Eh.
Akwai taimako insha Allah, ana yi iya gwargwado.
Eh, na gane. Misali to a ɓangaren ki akwai wasu mutane da suka zama misali suka shigo Kannywood ta ɓangaren ki, ko kuma kika yi musu wani agaji ko wani taimako ta ɓangaren ki?
Ni duk wanda ka gane wa agaji samun shi ne, amma ni ta ɓangare na ce na ɗauko mutum na kashi Kannywood, gaskiya ba.
Ba gaskiya ba ne.
Okay.
Wani ɗauko shi na kashi, amma da zo same ka, in dai na ga hankali na da naka ya zo ɗaya, ko kuma na ga hankalinka wala mutum na namiji, to iya gwargwar zan iya bada a gudunman da ya dace.
Na'am. A cikin mawaƙan Kannywood, kina da wanda kika fi ƙauna, misali kika fi son waƙoƙinsu?
To, ni na da wani mawaƙi, tun da zuwa waƙa nake ba.
Ba kya jin waƙa kenan?
Na sosai ma, ina jin waƙoƙi.
To wa misali wa wanda mawaƙi kika fi so a Kannywood ɗin?
Dukkan suna burge ni, ba mawaƙin da baya burge ni.
A Hadiza, ba za ki faɗa mana guda ɗaya ko biyu ba?
A'a, ni ba ni duka suna burge ni, wanda baya burge ni.
Gaskiya ne. Wai idan zan tambaye ki, wanne rawa kika fi sha'awar takawa a fim?
To, yanzu kai ma dai ka san rawar da nake taka.
To amma ke kakar kanki, wadda kika fi sha'awar takawa?
To, na fi son da buɗe wuta.
Hajji Hadiza, hakan fa zai sa wasu su ringa jin tsoron ki.
Ai kaga ai dole ne, ai no respect ba.
Gaskiya ne.
Ko in ce no nonsense.
Gaskiya ne.
Wanda zai ganka ya kawo maka wargi kai tsaye. Kaga ya sai idan ya latsa zai ji ba daɗi.
Gaskiya ne, karan ba daɗi.
Yawwa. Aha, to. Amma ba hannun mu bane.
Eh, gaskiya a zahiri ba haka bane abin.
To ka gani.
Daga cikin fina-finai masu dogon zango akwai Daɗin Kowa da Gidan Badamasi da kike taka rawa sosai a ciki. A cikin waɗannan fina-finai guda biyu, wanne ne kika fi jin daɗin aiki a cikinsa?
Dukkan su ba wanda ba na jin daɗin aiki a cikin su, duk ina son su, duk nawa ne.
Da Gidan Badamasi ɗin da wancan.
Duk a gida ɗaya ake haska su.
Ok, location ɗin kenan?
A gida ɗaya dai, Arewa 24 ko?
Eh, haka ne. Na'am. To daga ƙarshe, wane buri kike so ki cimma a matsayinki na jaruma a masana'antar Kannywood?
To, ina da burika da yawa.
Na'am.
Yawwa, babban buri na shi ne, to ban san dai me zan ce ba dai, burika na dai da yawa. A dai mu dace.
Yake misali ba sai an faɗa wa duniya ba kenan?
Yawwa, Allah ya sa mu dace. Kai mu da addu'a. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne, to Allah ya fito mana da alkhairan da suke ciki.
Amin, amin.
Masha Allah. Hajiya Hadiza, gaskiya wato zan iya cewa mun yi matuƙar farin ciki da lokacinki a matsayinki da kika bamu kuma muka ɗan tattauna da ke a wannan lokacin.
Godiya nake.
Tashar Sabuwar Mujalla tana miki godiya.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.